Gwamnoni suke takun saƙa da ɓangaren sarakuna. Mun gani a Sokoto, mun gani a Adamawa, mun gani a Kano da kuma Kebbi da kai magana. Kai ma za a iya cewa victim ne ko in ce abin ya shafe ka. Shin ya kuke kallon wannan alaƙa, ko mai kuke tunanin yake haddasa irin waɗannan abubuwa?
To, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato ya kamata mutane su sani, musamman mutanenmu na arewacin Najeriya, wanda duk wannan shakiyancin a nan ake yi. Duk gwamnonin da ka faɗa gaba ɗayansu 'yan arewa ne. Ba za ka ji ɗan kudu shugaban ƙasa, na je na gan shi a gaban Oba, na ga yadda ya yi. Amma mu gwamna a nan, wasu a cikinsu suna yin abin da bai daidai ba. Domin mu abin da muka dogara da shi, abin da ya ɗan rage mana yanzu a arewacin Najeriya shi ne wannan abin da muka gada na sarauta. Ya kamata gwamnonin su yi hattara, su yi tunani, su sani gwamna fa shekara 4 ne ko 8 in ya kai, dole ya fita ya bamu. Sannan ya zo yana bin mu yana roƙo. Gwamnoni da na zo suke roƙo kwana ma abin da za su ci Allah ya sani zai wasu. Billahi alazim la ilaha illa huwa, da na soja da farar hula. Mu da ba mu yi gwamnatin ba, Allah ya raya mu, ya auzurta mu. Mu muna fahari da abin da Allah ya mana. To ya kamata irin wannan al'amari a dinga duba shi da hikima. Gwamna yana da iko ya cire ya yi wannan in sarkin ya yi ba daidai ba. Ai ba wanda aka ce ba su da iko su yi abin da ya kamata in mutum ya yi rashin adalci. To amma kamar wannan sarkin Aminu Ado Bayero, Allah ya taimake shi, ko kaza ba zai iya abin nan ba. Kaza ba zai iya yi mata rashin adalci ba. Bai taɓa, tun da aka naɗa shi sarki, mai unguwa bai taɓa cirewa ba. Wa'anda ma aka naɗa kafin shi babu mutum ɗaya da ya ce bai yarda an naɗa shi ba. Ba za a taɓa samun sarki, Allah ne ya sani, ba za a taɓa samun sarki irin wannan sarkin ba.
To ta ƙarshe, wani kira kake da shi ga su ɓangaren 'yan siyasa da kuma ɓangaren masarauta?
Ina kira ga ɓangaren 'yan siyasa su ji tsoron Allah, kuma su sani cewa wannan abu duka lokaci ne. To gwamna nawa ne? Yanzu ma a nan ma tukuna kaga akwai Shekarau ko? Akwai Kabiru Gaya. A nan Kano tukuna. Duk sun yi gwamnonin ne. Ga Kwankwaso ma na manta. Ga Ganduje nawa. Duk sun yi gwamnan nan sun tafi. To yanzu in baka zauna da mutane lafiya ba, ya za ka yi? Billahi allazi la ilaha illa gwamnan da bai zauna da mu lafiya ba, in ya bari in an ce ya fito ba zai fito ba. Wanda bai zauna da mu lafiya ba, kuma ni ina faɗa don ba ma tsoron kowa, ba ma shan kowa. To dole gwamna ko shugaban ƙasa ko wane ne ka samu kanka a irin wannan mulki na lokaci, ka yi abin da ya kamata, ka ji tsoron Allah, ka bi abin da Allah ya ce, kar ka yi zalunci, domin ka rantse da Allah za ka yi adalci. Ka rantse da Allah za ka yi adalci, ka rantse da Alƙur'ani za ka yi adalci. To ina kira gare su su duba rantsuwar da suka yi, su ji tsoron Allah. Akwai mutanen arziki irin shi ma wannan Abba Kabiru yaron kirki ne, yaron kirki ne. Amma wataƙila ban san ko ba sa ba shi shawara ta gaskiya. Ka san shi in Allah yana son ka sai baka masu shawara ta gari, shugaba. To ya kamata in ma ba shi da zai sake dubawa, ya duba masu shawarar nan, ko a sama suke ko a ƙasa suke, ya kore su da yi abin da yake na daidai. Shine shawara ta gare su duka.
Muna godiya.
Allah ya zama da mu.